Assalamu alaikum. Yau idan kuka shiga cikin Dogs naku, zai nuna muku haka, deposit to exchange, sai ka danna kan deposit to exchange ɗin nan. So gashi na nuna ma wallet, Telegram ne ko kuma exchange. So in exchange ne, da ka zaɓi kan exchange ɗin nan, ka danna kai. Sannan ka danna, sai ka danna continue. Gashi nan sun ce ka zaɓi OKX ko Bybit. So ni a Bybit dan saka nawa. Gashi na danna kan Bybit, sai in danna send here. So sun tambaye ina da account ne ko ban da shi. To already ina da Bybit account. Zan sa "Yes, I have Bybit account." So gashi nan, abin da za a yi na farko, akwai Bybit UID. So da mu shiga cikin Bybit namu na mu ɗauki UID na Bybit namu kamar yadda gani haka. Sai mu shiga kan profile namu, mu copy UID na Bybit namu, mu dawo mu saka shi ana. Gashi nan haka, kamar haka already. Sannan sai mu ɗauko Dogs deposit address. So nan wajen address ɗin nan, da mu zo kan nan deposit ɗin nan, mu danna kan deposit, deposit crypto. Sannan sai mu searching Dogs. Gashi nan Dogs. So gashi nan Dogs, da ku kalle shi. So gashi nan, sai mu zaɓi da ga ba mu already ma kan Ton blockchain ne. Gashi nan ya bamu. So ku lura akwai memo fa da tag shi da ku lura. To za mu yi copying address ɗin daga nan. Na copying address na, sai yanzu in danna kan nan wajen address in saka. Sannan sai yanzu kan memo na, in koma in yi copying memo na. Ka tabbatar ka copy mai kyau saboda kayanka kada su salwanta. Sai ka saka haka, sai ka danna kan send. To masha Allah, confirm withdrawal kaza kaza. Gashi nan address da komai da komai, kai passing KYC duka, gashi nan zai nuna ma. So kun gani, sun danna a confirm, kaya ya tafi. So deposit in progress. So kaga yanzu ranar August, on 20 August nan kawai faka faka zan ji kaya na sauka before a listing yana sauka kuma shikenan ya wuya. So Allah samu dace. Kenan gashi nan yanzu har na withdraw abuna already successfully. Na gama withdraw kaya na ya tafi. So shine wannan, shine procedure da za ku bi da ku claim. So Allah samu dace.
And then dan Allah kar ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗin nan, sannan ku yi sharing domin 'yan uwa da abokan arziki su gani su amfana.